Asirin waɗanda suka kashe shugaban ƙasar Chadi, wato Idris Deby, ya tono cewa Yahudawa ne da Nasara suka kashe Idris Deby. Idan za mu iya tuna baya, kwanaki 2 da suka rage a kashe Idris Deby, Amurka ta tura jirgi cewa jakadunta na ƙasar su yi maza maza su bar ƙasar domin ƙasar tana fuskantar barazanar yaƙi. Ya kai ɗan uwa mai albarka, idan yau shine farkon ziyaranka, kafin mu wuce mu shiga cikin labarun, to don Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka yi ka dinga samun shirye-shiryen mu. Ka sauka kasan bidiyon, ka danna mana kalmar subscribe da jar alamar rubutu, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa kuma ka zaɓi. Muna roƙonku da ku danna mana like, ku danna mana liking akan wannan bidiyo, hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa a wannan tashar. Shugaba Idris Deby ya rasu, sai dai kafin rasuwarsa da kwana 3, ƙasar Amurka ta aike da jiragen sama zuwa ƙasar Chadi suka kwashe wasu 'yan ƙasar da ke zaune a Chadin. Bayan an yi haka a ranar, sai Amurka ta fitar da sanarwar cewa tana kira ga dukkan 'yan ƙasar ta su gaggauta ficewa daga ƙasar Chadi saboda akwai security alert na gaggawa ƙasar, musamman a birnin N'Djamena. Dukan waɗanda suke bin shafin labarai, musamman BBC, sun ga wannan sanarwar da Amurka ta yi a lokacin. Bayan awanni 72 da wannan sanarwa, sai ga sanarwar cewa an kashe Idris Deby ko ya mutu a sanadin raunuka da aka yi masa a filin daga. Marigayi Idris Deby ya sa an rufe dukkan iyakokin ƙasar na tsawon shekara guda tun bara, wanda hakan ya sa mutane da dama sun shiga wahala. Sai dai shugaba Deby ya yi hakan ne saboda barazanar da yake fuskanta daga 'yan ƙasar, wato ainihin 'yan aware, wato 'yan rebel, 'yan tawayen ƙasar da suka ɓalle kuma suka samu goyon baya daga ƙasashe da dama. Shugaba Deby yana takun saka sosai da ƙasashen Turawa, musamman akan batun ta'addanci a Afirka, musamman ƙasashen Musulmi. 'Yan tawayen sun nufi babban birnin ƙasar, wato N'Djamena, da nufin kifar da gwamnatin Deby, wacce ta shafe shekaru 30 tana ci. Wasu mutane da dama a ƙasar da wajen ƙasar suna kallon Idris Deby a matsayin ɗan kama karya da hana kowa motsi a ƙasar tsawon shekaru. Sai dai zargin da ake yin ba lallai ne ya zamanto gaskiya ba, saboda ƙasashen Turai da suke takun saka da Deby ba sa son salon mulkinsa na bin diddigin abubuwa, musamman lamarin tsaro a matsayinsa na soja. Yanzu dai a ƙasar Chadi babu wanda zai raba ɗaya biyu cewa ba kashe Idris Deby aka yi ba, kuma an san waɗanda suka yi wannan mummunar aikin. Amma abin lura shine kashe shugabannin Afirka Musulmi da bindiga aikin Amurka ne, kamar yadda suka yi ma Gaddafi na Libya da sauransu. Anya babu wani alkhairi da Idris Deby yake ma Afirka da Musulmi kuwa, wanda Turawa ba sa son ji ko gani? Abin lura na biyu shine a Afirka akwai ƙasashe da dama waɗanda shugabanninsu suka fi daɗewa fiye da Idris Deby, amma saboda ba Musulmai bane ba a taɓa musu irin wannan ta'addancin ba. Shin wannan ba abin tunani bane? Zargin kashe Idris Deby yana da ƙarfi akan ƙasar Amurka da Faransa, tare da zargin haɗin baki da wasu na hannun daman Idris Deby, domin wata buƙatuwan ƙasashen Turawan da kuma waɗanda suka daɗe suna son ganin bayan Idris Deby. A yanzu haka akwai wasu hannun daman Idris Deby da aka yi arresting ɗinsu akan batun mutuwarsa, musamman masu kula da tsaro da lafiyarsa. A halin yanzu ƙasar ta shiga cikin rudani da kuma rikicin cewa ba su amince da Muhammad Kaka ya zamanto shugaban ƙasar, wato ya gaji ubansa ba. Wanda yake nuna cewa 'yan ƙasar har a cikin taɗinsu wasu suna goyon bayan 'yan tawayen, wasu kuma suna goyon bayan Muhammad Kaka. Sai dai a gefe guda kuma shi Muhammad Kaka karɓan ikon ƙasar Chadi ke da wuya ya rusa majalisar dokoki, ya rufe iyakoki, ya saka dokar ta ɓaci, sannan kuma a yanzu haka ya ba da mukamai manya-manya ga wasu hafsoshin sojojin ƙasar. Marigayi Idris Deby ya karɓi wannan mukamin ne, wato na shugabancin ƙasar Chadi, da ƙarfin wuta, kamar yadda yake ta faɗa cewa ba za a taɓa yin siyasa ya bari ba, dole sai dai idan mutum ya isa ya zo ya karɓa da ƙarfi kamar yadda shi ya karɓa da ƙarfi. Sanarwar mutuwar Idris Deby ya ɗorewa mutane da dama kai cewa ana zargin waɗannan manyan hafsoshin sojin ƙasar su ne suka haɗa baki suka kashe shi, domin sun sanar da abin da ƙarfi ƙarfinsu tare da murna. Haka kuma suka kira ɗansa suka damƙa mashi, shi ma karɓansa ke da wuya ya ba su mukamai manya daga ciki. Hakan ya jefa rudani da ɗarɗar da zargin cewa Muhammad Kaka ɗan Idris Deby yana da hannu a cikin kisan mahaifinsa. A halin yanzu dai musamman ƙasar Chadi a gidan shugaban ƙasa ana ta cece kuce, domin ƙabilu da dama suna nuna rashin goyon bayan su ga damƙa wannan mulkin a hannun Muhammad Kaka ɗan Idris Itno Deby, wanda ƙabilu ne da suke cewa su ne suka cancanta, waɗancan suke cewa ba ku bane. Hakan kuma ya ƙara jefa rudani da ɗarɗar a cikin zukatan wato ainihin al'ummar ƙasar. Kamar yadda muka faɗa a baya, na kusa da shi ne suka kashe shi, waɗanda suke bashi tsaro da kuma lafiyarsa, domin Sun haɗa baki ne da shugabannin ƙasashen duniya waɗanda suke gaba da Idris Deby suka hallaka shi, kamar yadda aka yi wa Muhammad Gaddafi. Idan muka lura, abu ne abin mamaki a ce lokaci guda an yi sanarwa kuma an ce a fita daga ƙasan, kwana 2 babu shugaban ya mutu. Lalle shiryayyen abu ne wanda Allah ne kaɗai mafi sanin haƙiƙanin gaskiyar lamari. Allah muke roƙo ya gafarta masa, ya ji kansa, ya sa aljannar Firdausi ita ce makomarsa. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Alil wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasan nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina. Ko kuma za ku iya sauka ƙasan description, za ku ga link na doctor, kai tsaye za ku yi magana da shi akan matsalolinku a tura muku. Ko kuma ku duba farkon comment, mun saka muku link na WhatsApp nashi, kai tsaye za ku yi magana da shi insha Allah. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Alil wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasan nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina kuke. Ko kuma za ku iya shiga ƙasan description, za ku ga link na WhatsApp, kai tsaye za ku yi magana da doctor a baku amsa game da matsalar ku. Ko ku sauka ƙasan comment na farko, za ku ga link, kai tsaye za ku yi magana da doctor domin a baku amsa akan matsalolin. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Alil wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, Ko kuma ku ɗauki namban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp, insha Allahu za ku same su a ko'ina kuke.